Bayyanar bidiyon wani tsohon ɗan kwamedi wanda aka ga ya rikice, wasu suke ikirarin cewa ya zama ɗan ta'adda, wasu kuma suke ikirarin cewa mai kishin ƙasa ne, wato Idris Madaki, yayin da dai ya fara tara mutane a bayan sanye da kayan sojoji kamar yadda kuke gani, yake kira ga gwamnatin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da su gaggawan dawo da Bazoum da mulkin sa, kuma kazalika da a sake Bazoum. Idris Madaki dai a cikin bayanan nasa ya bayyana kan cewa tabbas munafurci ne dai yasa sojoji suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, domin duk ɗan Nijar sai dai ya ƙi faɗan gaskiya, kuma kazalika sai dai ya ƙi Allah, domin ya riga da ya san cewa tabbas Muhammadu Bazoum shugaba ne, kuma kazalika adali, kuma kazalika yana da niyyar ciyar da ƙasar ta gaba, har wayannan sojojin suka zo suka masa wannan kumbiya kumbiya. Sai dai kuma bayan fitar bayyanan bidiyon da Idris Madaki ya sako wanda yake nuni da kamar ya zama ɗan tawaye, al'umma da dama wasu sun yi tar da Allah wadai da furucin Idris Madaki, sai dai wasu kuma sun fara goya wa Idris Madaki baya. A sauraro dai sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da kuma shi karan kansa Idris Madaki ta hanyar da ya bi har ya samu ya fara irin wannan bayanan a cikin wannan ƙungiyar ta 'yan ta'adda. Haka zalika za mu kawo muku labarin Muhammad Salah, wanda duk wasu mazauna Libya 'yan Nijar sun san shi lokacin da yake garkuwa da mutane da kuma ƙwace al'umma kuɗi, har Bazoum ya kawo su suka zo aka yi sulhu suka zubar da makaman nasu. Haka zalika kuma dai masu sauraro za ku ƙara jin yadda ƙasar ta Rasha ta bayyana za ta ƙulla alaƙa tsakanin ta jamhuriyar Nijar, sai dai kuma abin da ke ciwa ƙasar ta Faransa tuwa ƙwarya kenan da kuma ƙasar ta Amurka, domin babban burin Amurka shine su ma su samu damar hulɗa da jamhuriyar Nijar bayan korar Faransa. Amma sai dai su kuma al'ummar Nijar sun bayyana kan cewa ba sa buƙatar kowace ƙasa ta ƙulla alaƙa da su face ƙasar ta Rasha, domin suna da yaƙini akan cewa Rasha ba fa azzalumin ƙasa ba ce, kuma kazalika ba ta da nuna iko da kayan al'umma kamar yadda Amurka suke da shi da kuma ƙasar ta Faransa. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tashar tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Dangantaka da yana nema ya yi tsami tsakanin ƙasar Amurka da kuma jamhuriyar Nijar, hatta ita karan kanta ƙasar ta Faransa. Domin halin da ake ciki dai ƙasar Amurka sun bayyana kan cewa ba za su taɓa janye sojojinsu daga jamhuriyar Nijar ba, saboda jamhuriyar tana buƙatar ɗaukin ta Amurka. Kuma zalika Amurka sun bayyana akan cewa idan suka ce za su janye sojojinsu, to fa tabbas sojojin hayan Rasha ta Wagner sun samu damar cin karnukan su babu babbaka a jamhuriyar Nijar. Kaga kenan Rasha za ta samu damar ita ma ta yi abin da ta so. Hakan ne dai yasa Amurka ta ce ita a lambaran ba za ta taɓa kwashe jami'anta daga jamhuriyar Nijar kamar yadda ƙasar ta Faransa ta yi ba. Sai dai kuma hakan dai ya fara cewa 'yan Nijar tuwa ƙwarya, domin su dai wasu daga cikin 'yan Nijar gani suke ƙulla mu'amala da Amurka kamar dai an gudu ne ba tsira ba, domin tabbas Amurka tana da irin nata matsalolin da kuma irin nata tashin-tashina. Shi yasa dai dubbannin al'umma 'yan Nijar wasu ke ganin cewa ya dace Nijar ɗin ta ƙulla alaƙa da ƙasar ta Rasha, tunda Nijar tana da abubuwan da ƙasashen duniya suke buƙata. Kamata ya ta ƙulla alaƙa da ƙasar da za ta iya dafa ta ta miƙe tsaye, ba wai ƙasar da za su ci gaba da durƙushe ƙasar kamar yadda Faransa ke ci gaba da durƙusar da ƙasar ba. Wannan kenan. Haka zalika kuma tun bayan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a karon farko dai sojojin sun yi aikin a zuwa gani yayin da aka gina matatan man fetur a jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai kuma ƙungiyar 'yan tawaye dai sun bullo kai, wanda Nijar ɗin suna ganin ƙungiyar ba fa lalle ba ne su yi wani tasiri, sakamakon wanda ya zama shine dai mai magana da yawun ƙungiyar shine Idris Madaki, wanda dai tsohon ɗan komedi ne, ma'ana dai mai wasan barkwanci. Sai kuma kwasam aka ga ya juya ya sauya ya koma ɗan ta'adda, domin duk wanda zai sa kaki na sojoji kuma riƙe da bindigu, matuƙar idan ba hukuma ba ne to ba sunansa ɗan ta'adda. Kuma kazalika kamar yadda Madakin ya fito yana bayyana akan cewa tabbas shi fa yana faɗa ne da gwamnatin ƙasar ta Nijar domin yana so a dawo da Muhammadu Bazoum. Idris Madaki ya bayyana akan cewa gwamnatin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani ba latatu ba ne, kuma kazalika bai kamata 'yan Nijar su ci gaba da mara musu baya ba. Sai dai dubbannin al'umma dai sun yi tir da Allah wadai da irin kalaman da Idris Madaki ya yi a cikin bidiyon da ya saki akan cewa yana danganta Abdurrahman Tchiani a matsayin ɗan ta'adda, a matsayin shugaban da bai dace ya juyin mulki ba, kuma kazalika yana danganta shi da akan cewa akwai waɗanda suka zuga shi har ya kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Domin Muhammad Bazoum mutum ne mai gaskiya da kuma riƙon amana, domin samun sa mulki a jamhuriyar Nijar, Nijar ta ga haske da kuma sauye-sauye ko da mutum baya ƙin Allah. A cikin shekaru 2 da Bazoum yayi yana mulki a Nijar, duk wani ɗan Nijar ya san cewa tabbas an samu sauyi, kuma kazalika alamu sun fara nuna kan cewa tabbas Muhammadu Bazoum zai iya bijirewa duk wasu iyayen gidan ƙasar ta Nijar ne. Shi yasa dai suka shirya masa wannan tugun da kuma wannan kuleliyar da a zo a masa juyin mulki. Wasu dai 'yan Nijar ɗin sun fara goya wa Idris Madaki baya akan cewa tabbas fa Idris Madaki yana kan gaskiya, har ya fara samun wasu matasa. Sai dai kuma wasu matasan sun yi tir da kuma Allah wadai. A wasu ma sun fara bayyana kan cewa tabbas suna tausaya wa Idris Madaki, domin da komedin sama da barkwanci da cigaba da ba al'umma dariya ya riƙe da abin su ya fi masa da haifar da ɗa mai ido, domin wannan hanyar da ya riƙe ba za ta taɓa haifar masa da ɗa mai ido ba. Idris dai Madaki ya samu jagoranci ne ƙarƙashin Muhammad Salah, wanda idan ba ku manta ba dai tsohon ɗan ta'adda ne wanda ya jima yana fafutuka a hanyar Libya suna kwashe mutane. Idris Madaki na san mafi yawancin 'yan Nijar da ke zaune ƙasar Libya sun san shi, yana yawan komediya, sai kuma gashi an waye gari ya yi juyin, sai kuma an waye gari gashi an waye gari ya zama ɗan ta'adda sakamakon juyin mulkin da aka yi. Haka zalika dai ya fi zama, yana zama a Libya kuma asalinsa dai ɗan Nijar ne. Tun daga nan dai ya bar Libya ya koma Durku, can ya haɗe da su Muhammad Salah suka haɗa ƙungiya ta Rebalan. Sai dai kuma wannan ƙungiyar ta Rebalan in ba ku manta ba dai tun a kwanakin baya Idris Madaki ya kasance ne dai yana goyon baya jamhuriyar Nijar, kuma kazalika mutum ne wanda yake yin harkan barkwanci, ma'ana dai comedian. Shi karan kansa Muhammad Salah, masu sauraro idan ba ku manta ba, shi dai tsohon rebellion ne, yana zama ne tsakanin Sabaha da Madama iyakar Nijar da Libya, inda yake tare 'yan uwa, inda yake tare 'yan ƙasar ta Nijar matafiya, yana ƙwace musu kuɗi. A wani ɓangaren ma dai har yana yin garkuwa da su, yana karɓar maƙudan kuɗaɗe. A wani ɓangaren kuma yana yin garkuwa ne da mutane, yana saida wa Larabawa, su kuma su saidawa ko kuma su yi abin da suka so da al'ummar. In ba ku manta ba dai tun a wancan lokacin ne dai Muhammadu Bazoum ya gargaɗe su da irin ta'addancin da suke yi, kuma kazalika a lokacin mulkin Muhammadu Bazoum ne Muhammad Salah ya zubar da makamansa a lokacin da Bazoum ya gayyace su akan ya ji menene dalilin da ya sa suka shiga wannan harkar ta ta'addanci, inda daga bisani dai suka ajiye makamansu suka rungumi zaman lafiya. Sai dai kuma bayan an yi juyin mulkin ne dai sai kuma aka ji sun ƙara tasowa, yayin da Idris Madaki shi ma dai ya shige suka haɗa jam'u suke goyon bayan akan alambaran sai an dawo da Muhammad Bazoum. Sai dai dubbannin al'umma dai sun fara magana akan cewa me yasa 'yan ta'adda suke nuna damuwarsu akan dole dole sai an dawo da Muhammad Bazoum kan karagar mulki. Masu sauraro dai za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment.